Abin da ya gani ya sa zuciyarsa ta ɓaci, domin kuwa leƙawa ya yi inda Maryam ɗin ta shiga. Maryam ta miƙa wa mutumin kuɗi masu yawa sannan ta rungume shi da fara'a. Abin da idonsa ya gani ya sa shi samun ɓacin rai da damuwa matsananciya. Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Labarin Alhaji Umar da matarsa Maryam. Akwai wani hamshaƙin attajiri mai suna Alhaji Umar Musa a wani gari mai yawan jama'a a Kano. Alhaji Umar hamshaƙin attajiri ne wanda ya shahara wajen karamci da kyautata wa mutane. Duk da wadatarsa, ya kasance mai tsoron Allah, mai matuƙar girmama al'umma, kuma yana yi wa kowa alheri ba tare da gajiyawa ba. Ya auri wata kyakkyawar mace mai suna Maryam. Duniyar aurensu ta kasance cike da farin ciki da nutsuwa da jin daɗi, yayin da suke burge kowa a cikin wannan gari. Amma a ciki Alhaji Umar yana jin wani abu mara daɗi. Kwanan nan Maryam tana yin yawo fiye da da, tana yi masa abubuwa waɗanda suke sa shi mamaki. Takan bar gida na tsawon sa'o'i, tana ba da uzuri waɗanda ba ya ɗauka, kuma tana karɓar kira daga mutane daban-daban a mafi yawancin lokuta. Umar mai haƙuri ne da hikima, ya yanke shawarar kada ya turke Maryam domin ya tambaye ta abin da yake faruwa. Maimakon haka, ya ƙulla wani shiri domin gano gaskiyar abin da yake faruwa da ita wanda ya lura tana ɓoye masa. Wata rana da yamma, Alhaji Umar ya kira babban amininsa Sule. Ya ce, "Sule, ina so in yi hutu a wajen aikina na wata ɗaya. Ni zan dinga tuƙa matata Maryam da kaina domin ta samu cikakken lokaci tare da ni." Malam Sule ya gigice, "Amma Alhaji, me yasa za ka yi haka? Kai mutum ne mai yawan aikace-aikace, ya kamata ka bari direba ya ci gaba da tuƙa ta." Murmushi Umar ya saki ya ce, "Ina son na ƙara samun lokaci wadatacce tare da matata, domin mu fahimci juna sosai ni da ita." Washegari Alhaji Umar sanye yake cikin sauƙaƙan kayansa irin na talakawa, ya saka wata hula wadda bata dace da kayan da ya saka ba, ya ɓoye fuskarsa, ya musanya motarsa wadda yake hawa mai ƙirar SUV ɗinsa da wata tsohuwar mota ƙirar Toyota Corolla, inda ya bayyana kansa a matsayin Aliyu, wanda zai kasance direban Maryam. Sabon direba ne da mijinta ya ɗaukar mata, don haka ta saki jiki da direban nata suka ci gaba da zirga-zirga kamar yadda take yi, yayin da a ɓangare guda ta gode wa mijin nata da ɗaukar mata direba da ya yi. Kwanakin farko ba su da wata matsala tsakanin shi da Maryam akan dukkan guraren da yake kai ta. Maryam ta ziyarci ƙawayenta, ta halarci taron sadaka da sada zumunta, sannan takan je wajen siyayya inda take siyo kaya, su gama zagayensu ya dawo da ita gida. Amma a rana ta biyar sai ta ce wa Aliyu ya kai ta wani guri wanda bai taɓa tunanin za ta je ba, kuma bai taɓa jin labarin gurin ba. Wani ɗan ƙaramar unguwa ce da ke bayan gari. Umar ya faka mota yana kallon yadda Maryam ta shiga cikin wani gida mai matuƙar karamci. Cike da sha'awa ya jira sa'o'i har ta fito, tare da wani mutum. Mutumin matashi ne, yana sanye da kaya masu kyau, kuma ya kasance mai yawan fara'a. Ajiyar zuciya Umar ya yi nan take, ya ce, "Wane ne wannan?" a cikin ransa, sannan yana mamakin yadda suke ta fara'a da nishaɗi da shi da Maryam ɗin. Washegari Maryam ta nemi su je wani waje. A wannan karon Umar ya yanke shawarar bin ta a cikin sirri. Ya yi kamar yana duba motarsa da ta samu ko da matsala ne ya gani. Ya yi tunanin ya dudduba motarsa domin ƙara ganin lafiyarta a cewarsa. Abin da ya gani ya sa zuciyarsa ta ɓaci, domin kuwa leƙawa ya yi inda Maryam ɗin ta shiga. Maryam ta miƙa wa mutumin kuɗi masu yawa sannan ta rungume shi da fara'a. Abin da idonsa ya gani ya sa shi samun ɓacin rai da damuwa matsananciya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi.
Domin dai samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa. Ƙirjin Umar ya buga da ƙarfi, sannan ya dafe ƙirjin yana mai faɗa a zuciyarsa, "Maryam ta ci amanata, daman abin da take aikatawa kenan? Shin yanzu meye abin da zai kira abin da take aikatawa? Kenan yaudara ta daman take yi? Ashe aurena da ita kawai aure ne?" Tambayoyin da ya dinga jera wa kansa kenan, sai dai ba shi da amsar ko da ɗaya a cikinsu. Washegari Maryam ta umarce shi da ya sake kai ta gidan mutumin. A wannan karon Umar ya kasa haƙuri, ya ce, "Madam," muryarsa na rawa, "ina buƙatar sanin ko wane ne wannan mutumin da kike zuwa wajensa." Maryam ta kalle shi ta ce, "Aliyu, kai ɗin kawai direba ne, ba wanda zai dinga tambaya ta abin da nake aikatawa ba." Amma Umar ya ɗan kaɗa kai ya ce, "Yana da kyau ki faɗa min abin da kike yi domin na sani." Bayan ya sauke ta, ya tsaya a wajen har ta fito, sa'annan ya je kusa da mutumin ya ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ina so in yi maka wata tambaya." Umar ya faɗa yana mai ƙarewa mutumin kallo sosai da sosai cike da damuwa. Ya ce, "Wane kai, kuma me yasa wannan matar take yawan ziyartar ka?" Mutumin ya yi matuƙar mamakin yadda wannan direba yake tambayarsa, domin ya ga dai Maryam ɗin ta ɗan tafi wani uzuri daban ba tare da tana ganin su ba. Amma ya amsa masa da cewa, "Sunana Faruk, Maryam ƙanwata ce, ta kasance tana taimaka min da biyan kuɗin makaranta wadda nake yi ta likitanci." Ido Umar ya zaro ya ce, "Sistanka kuma makarantar likitoci?" Faruk ya ce, "Eh." Ya ci gaba da cewa, "Iyayenmu sun rasu shekaru da suka gabata, kuma Maryam ta ɗauke ni ta tallafe ni, ba ta da kowa sai ni, ba ni da kowa sai ita. Ba ta taɓa gaya wa mijinta abin da take yi min ba, domin a cewarta ba ta so nauyina da nata su rataya a kan shi. Tana iya ƙoƙarinta domin ganin ta taimake ni, haka tana aiki tuƙuru don ganin ta rufa mana asiri." Umar ya ji wani irin nutsuwa ya shige shi, sannan ya sa a ransa babu shakka Maryam tana da manufa mai kyau wadda take ɓoye alherinta. A daidai lokacin Umar ya sake amincewa da Maryam. Wani juyi ya yi zuciyarsa cike da farin ciki, sannan ya hau mota suka tafi. Wata rana da yamma yana tuƙi sai ya hangi wata jaka a cikin motar, wanda yake tunanin Maryam ta manta ta. Lokacin da Maryam ɗin ta shige cikin gida ba tare da ta ɗau jakar ba, Umar ya buɗe jakar ya tarar da tarin kuɗaɗe fiye da abin da ya san tana cira a asusunsa. Gwiwarsa ta yi matuƙar sanyi, ya tambayi ransa a ina take samun kuɗi haka. Washegari Umar ya bi Maryam zuwa wani rumbun ajiya bayan ya sauke ta nesa da rumbun. Rumbun yana can wajen birnin Kano. Ta shiga da jakar ta fito a fili zuciyarta, sannan da alama zuciyarta bata ji daɗin shigar tata ba. Umar ya yanke shawarar yin bincike. Ya jira har dare sannan ya lallaɓa ya koma wannan sito ɗin. A ciki ya tarar da akwatuna cike da kuɗi amma na jabu. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Lallai akwai wani abu da Maryam take ɓoyewa, kuma ya kamata a yanzu na sani." Washegari Umar ya fuskanci Maryam kai tsaye. Ya ce, "Maryam, ina so in faɗa miki na san komai game da Faruk da sito da kuma kuɗi na jabu da kuke yi. Faɗa min gaskiya, meye abin da yake faruwa?" Maryam ta fashe da kuka ta ce, "Lallai zan faɗa maka gaskiya. Akwai wani mutumi da na faɗa tarkonsa wanda yake ta min barazana, wanda ya ce lallai sai na taimaka masa akan mummunar harƙallarsa da ilimina da kuma baiwar da Allah ya min. Ta haka ne kaɗai ƙanina Umar zai kuɓuta daga mugun manufarsa a kansa. Idan har ban aikata abin da yake so ba, zai cutar da mu gabaki ɗaya. Wannan dalilin ya sa nake yin duk abin da nake yi. Ina rufa masa asiri sannan ina taya shi yana yin amfani da jabun kuɗi. Amma ni ban taɓa yin amfani da kuɗin ba.
Sannan yana biya na kuɗaɗen da nake biya wa ƙanin nawa kuɗin makaranta da hidimarsa ta yau da kullum, ba tare da shi kansa Faruk ɗin ya sani ba. Ban san yadda zan faɗa maka ka gane ba, amma wannan shi ne abin da yake faruwa, kuma ina tsoron na sanar da jami'an tsaro ko na sanar da wani, abin ya zo ya munana. Ajiyar zuciya Umar ya yi ya ce, "Na gane Maryam, saboda haka ya zama dole mu tashi tsaye domin mu nemi kariya da wannan mutumi." Tare suka yanke shawarar fuskantar mai laifin. Umar ya tuntuɓi 'yan sanda, inda suka kai farmaki. Shirin ya yi aiki daidai, an kama mai laifin kuma an wanke Maryam daga wannan laifi. Faruk ya kammala karatun likitanci kuma mutuncinsu a idon duniya ya ƙaru. Faɗakarwa da wannan labari yake yi. Daga ƙarshe dai Umar ya koyi cewa muhimmancin faɗakarwa da wannan labari yake yi. Maryam ta koyi cewa daraja gaskiya komai wahala shi ne mafi a'ala. Kamar yadda Umar yake kuma mutuncinsu ya ƙaru a idon al'umma. Tun daga wannan lokaci suka ci gaba da rayuwa cikin aminci da jin daɗi ba tare da jin fargabar komai ba. Mene ne ra'ayoyinku a kan wannan labari? Sai na ji ku masu sauraro. Ƙurunƙus.